Ka gani ko Daddy? Wallahi daga gani ka gaji. Ya kamata ka shiga ka huta ba.
Amma ke ce kike buƙatar hutu.
Me?
Da ke ce kika dawo daga dogon tafiya.
Gaskiya ba na buƙatar hutu, Daddy. Ya sa kai ka haɗa sabon jini da tsohon jini? Ai kai ya kamata ka huta.
Zaman Turai ya sa kin manta da kalmar yarenki.
Me na ce, Daddy? Dan kawai na ce tsohon jini da sabon jini. Ai zaman Turai ba zai canja mu yare ba.
Ba ga shi kin faɗi magana da baki san ma'anarta ba.
Ko?
Ƙwarai.
Ni dai Daddy je ciki na watsa ruwa tunda ka ce kai baka gaji.
To shi kenan. Amma ki sani Hausa suka ce da
Daddy, sabuwar ba na yi dai.
Alhamdulillah, yau burina ya cika. Fitila mai haske ta haska gidana. Ko kuma in ce ta haska masarautar nan tamu ta mai fata.
To Allah ya ƙara ma nisan kwana tun da muka dawo cikin nan gidan da akwai wuta. Ko an ɗauke wuta ne?
Ka ji ka da shirme, ba abin da yake nufi ba kenan, yana nufin farin ciki, wato 'ya'yansa biyu Samir da Salim sun gama makaranta sun dawo gabansa.
Sani ban iya irin karin magana ba na gane su, na fi so a mun filla filla a zahiri.
Allah ko dalla dalla.
Yarima Salim da Yarima Samir. Gaskiya ina jin daɗin ganin yadda kuka haɗa kanku. Wannan shine babban burina a gare ku. Duk da dai cewar mahaifa daban-daban ce ta haife ku, amma duk wanda ya ga yadda kuke zai ce mahaifar ku ɗaya.
Allah ya taimaki ran sarki. Ai Salim ya wuce a ce ba wai uwa gobe guda ni da shi muka fito ba. Saboda yana kulawa da ni yadda ya kamata, tamkar ciki ɗaya muka fito da shi haka nake ji. Yana fita mun sosai.
Ai Allah ya taimake ka. Duk inda soyayya da kulawa ta ɗan uwa take, wallahi tallahi ni dai yana min daidai iya iyawarsa. Sai dai in ce mai Allah ya saka mai da alkhairi.
To, ku ne shaidana, Allah kuma shi ne shaidana. Yau ina cikin matuƙar farin ciki, kuma rabona da in yi farin ciki irin na yanzun nan tun shekara aro-aro da iyayenku suka haife ku. To a ranar na yi farin cikin gaske, saboda na auri mata da yawa, amma cikinsu babu wacce ko ta taɓa yin ɓari. To na yi addu'a na gaji, sai na haƙura da uwar gidana Talatu, Allah dai ya ji ƙanta. To sai na haƙura, a lokacin na shiga ƙunci, har ma na ce ba zan sake yin aure ba. To bayan shekaru da dama, babban amini na ya kawo min ziyara, Sarki Audu. To ya kuma bani shawara, bai kamata babban sarki kamata ba in zauna babu mata. To nan take na ɗauki shawara ta sa na auri Hajiya babba da Hajiya ƙarama a rana ɗaya, kuma sun haife ku ne a lokaci ɗaya, ba zan manta ba. To a ranar Litinin ne, lokacin nan ina shirin zan sha ruwa don na yi azumi. To a lokacin ban sha ruwan nan ba, sai bayan fitowar ku duniya ƙarfe 7:10.
Allah Akbar. A madadin ɗan uwana gashi nan Samir, babu wani abu da za mu ci sai dai mu ƙara maka godiya da irin ɗawainiyar da kake da mu tun daga ƙuruciyarmu har yanzu, kuma Allah ya ba mu ikon mu ma yi maka namu.
To gashi yanzu dare yana yi, kuma kun shaku da ni kuna ta bani dariya. Amma ku tashi ku je ku gaida Galadima, domin tun dawowarku yana so in gan ku, bai gan ku ba, ku je ku same shi a gida.
Mu je ba?
Ai, ni fa na gaji sosai gaskiya, ina gani a kujerar nan ma zan kwana.
Wato Bismillah mana, ni bari in je. In za ka tashi mu tafi mu tafi.
A gaskiya ni ba zan je ba, sai dai za ka goya ni ka tafi da ni saboda na gaji.
Wa ni?
Eh.
Jirgin dankali. Ba zan motsa ba.
Me kike wani leƙe-leƙe suka cuta tsohuwar munafuka? Yau kuma da wani gulman kika zo mana?
Tashin duniya, fada da mai gari ranar sallah. Ni ce ma magulmaciya?
Haba ƙawa, me yayi zafi ido yake cin wuta gira yake hayaki? To yau kuma da wani labarin kika zo?
Kin gani fa bana son haka. In dai haka ne zan daina kwaso labarin ina zuwa ina gaya miki. Maganan banza. To kina so ma kina kai kasuwa. To waye kai ki ma son jin gulma?
Ai ka ji irin halina da kike. Ke sai ki toni mita sai ka ci wata sabuwar mai ciki. To tsaya. Mai da wuka, yau dai da wani labari kika zo mana?
Kin ga dawowan Yarima Salim da Yarima Samir jiya. Wallahi sarki sai wani shoki yake yana farin ciki kamar wanda aka mai alkawarin aljanna.
Ban tara numfashin ki ba ƙawata. Ai ni riga ni kawai kika yi a baki amma na riga ki a zuci.
A ke ki magana ba hankali ba. Ki rufa mana asiri.
Ke da Allah wani in yi magana da hankali. Wallahi barin gaya miki ƙawata. Ni fa Yarima Salim mugun burge ne ke don wallahi san shi nake.
A a a a a. Tawa ta same ni. Limamu da tallan jigida.
To me kike nufi da haka?
A me da wukar. Ni fa ba cewa ne ina son shi ba.
Ikon Allah kenan. Giwa ta wuce ta cikin ramin allura. To me abin mamaki a gurin?
A'a, gani ne ke ba 'yar kowa ba. Kuma ki je ki sawa kanki soyayyar dan sarki guda. A'a, ban yi ba. Kuturu da kuɗinsa, alkaki ko sai wanda ya zaɓa.
Ke, zo mu je mu haɗa mu martaba abinci. Yanzu na sai na nema jiran.
Yarima, ka san abin da yasa na kira ka? Na ce ka zo ka same ni falon nan mu zauna?
A'a.
Wato magana ce nake son yi da kai, magana ce kuma mai muhimmanci. Ina kuma son ka buɗe kunnenka, ka saurare ni da ji na fahimta.
Ina ji, Allah sa dai ba wani laifin na je na yi ban sani ba.
A'a, ni ba kai min wani laifi ba. Wato, togaciya ce nake so in yi maka tsakaninka da wannan munafikin yaron.
Waye munafiki?
Yarima Salim.
Yarima Salim shine munafiki? Me yayi na munafunci da yake ce munafiki saboda Allah da Annabi? Me yayi?
Yarima Salim shi nake tabbatar maka kuma shi nake gaya maka cewar munafiki, na faɗa munafiki saboda yaron ya shiga min hanci, na rasa yadda zan yi in fato shi. Ina tabbatar maka da cewa ba na ƙaunarsa da shi da mahaifiyarsa a cikin gidan nan. Wato ina so in gaya maka cewa ɗan uba ba abin ƙauna ba ne. Kana ganin kamar ƙaunarka yake yi, ya nema wannan faran-faran ne kawai ta ciki na ciki ta baka na baka, don ba zai yiwu a ce ɗan sarki ya fito fili ya nuna maka cewar wai ba ƙaunar sarauta ba. Na ƙarya ne. Saboda haka ni kuma babban burina ka zama kai ne sarki magajin mai martaba.
Hajjaji Barkatu. Eh, yau kishi ya tashi ne rake ne. Yanzu kishin da kuke da Hajiya karama ina ganin shi ne kuma za ya dawo kansa saboda Allah da yanzu shi Salim ne.
Ta nan ka bullo mun? Da gaske nake gaya ma, ina tabbatar ma da cewa ina fatan in zama ni ce uwar sarki a masarautar mai fata. Ko ka manta ubana sarki ne, kakana sarki ne, saboda haka ina fatan ɗana ya zama sarki ya gaji kujerar mahaifinsa, wato mai martaba.
Sai gaishe na ba ɗan halaka yana kira na. Wallahi ga yana. Ko ba ki shi gaisa.
Awo, ta nan ka bullo mun? Da Allah ba na son zancen banza. Yaro kamar ba ɗan gidan sarauta ba.
Eh, ɗan warabin ciki haka ne. Okay, to shikenan ga nan zuwa.
Kai? To yaron nan me yake nufi kenan? Wato yana nufin ya fi ni tunani kenan? Yana so ya nuna min cewa abin da nake gaya mai wato ba zai shiga kunnensa ba kenan.
San ta inda zan bullo masa.
Hello? Yarima, kana ina ne? Eh, ni ce. Ok, to duk abin da kake ka bari ka zo, ina neman ka yanzu yanzu. Sai ka zo. Gaskiya ya kamata na tashi tsaye akan wannan al'amari. Amma ba damuwa. Allah ya kai mu.
Da kai Amir.
Na'am.
To na yi kiran ku ne don in sanar da ku cewa na gaji da ganin ku tsirara.
Tsirara?
Tabbas tsirara kuke tafiya.
Tsirara ba kace.
Wannan kaya shiga ne can irin ta Turawa idda kuka yi karatu kuka dawo nan kuwa shiga ce za ku yi ta na babban kaya domin jinin sarauta kuke.
Eh, gaskiya ne, haka ne mai martaba, ai muna buƙatar irin waɗannan kaya sosai.
Don haka na tanada muku motoci gobe da safe in Allah ya kai mu ku zo kowa ya ɗau wacce yake so ya sa ya shiga.
To ranka ya daɗe, ni ba tsoho, me zan yi da wata babban moto? Ai na fi son ƙaramin moto haka, ni ba na son jeep gaskiya.
Ni duk wanda aka bani na gode saboda ba da kuɗi na na siya ba. Kai ma in kana son ƙarama ai sai ka siya da kuɗinka, ko in kana so ka zaɓi wata mota ai ka siya. Ni duk wanda aka ba, ranka daɗe. Na gode.
To amma ni da na so kowa ku ɗauki iri ɗaya gaba ɗayan ku, kowa iri ɗaya, wannan irin wannan, wannan irin wannan. Amma ba zan iya hana ku abin da kowa yake so ba. Kuma bayan haka gobe in Allah ya yarda da safe zan turo manjagara da kayayyakin da za ku sa na sarauta. Daga ƙarshe zan gaya muku kowa zan ba shi dogari biyu, duk inda zai tafi dogarawa guda biyu suna binsa.
Dogare kuma mai martaba?
Ah, kai eh mana. Kai da Allah, kai ka cika shi. Masu kula da lafiyar mu ba za su dinga bin mu duk inda za mu je.
Lafiya kuma?
Eh.
Lafiya ai Allah ce ke kula da lafiyar bawansa.
Kai me yasa ka cika abubuwa ne wasu iri ne? Kar fa ka manta ƴaƴan fa sarauta ne mu. Kuma dole muna buƙatar a dinga kula da lafiyar mu. Ranka ya daɗe, mun gode.
To duk wannan zance da kuke yi naku ne, ni dai umarni ne na bayar kuma tilas a bita.
Mun gode sosai ranka ya daɗe, insha Allah. Kuma in Allah ya yarda ya zama dole a ce mun bi waɗannan umarnin naka da ka shimfiɗa mana, musamman ma da ka mana nuni da lallai sai mun bi su insha Allah.
To kai Yarima Salim, na ga kayi shiru, lafiya kuwa?
Mai martaba, maji daɗin talakawa. Insha Allah za mu bi umarninka.
To ba laifi. Za ku iya tafiya sai da safe.
Mun gode sosai ranka ya daɗe. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ja zamanin sarki.
Salim.
Ya aka yi fa?
Lafiya, me ya faru ka zo kwanta idan ka bi kuma kana ta wasu tunane-tunane?
Lafiya ƙalau.
Me yake damun ka? Ka san fa an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Faɗa min gaskiya.
To ai banda abinka, hangen dala ba shiga birnin Kano.
Ni dai na san dole dama akwai wani abu da yake damun ka kawai. Kai dai in baka so ka faɗa kawai.
Eh to ka san tsakanina da kai babu ɓoye-ɓoye, dole abin da ya shafe ni ya shafe ka. Wallahi wannan umarnin da mai martaba ya bayar ne gaba ɗaya ba na son shi wallahi.
To ya za ka? Mai martaba ya riga ya yanke hukunci, kuma bayan da za ka yi haka dole za ka yi haƙuri.
Gaskiya tsakani da Allah na shiga uku.
Ka shiga uku. Bari sai gobe ni na shiga maka huɗu tukun.
To yanzu in tambaye ka, ya za a yi?
Ba wani mafita. Ai dole ne ka bi dokokin mai martaba. Saboda bari yiwu a ce kana prince, a ce kana yawo sakaka kamar yadda kowa yake yawo a gari. San bambancin ɗan sarauta da ɗan talakawa kenan. Irin dole ne fadawa su dinga kula da kai. Duk inda za ka yi ana kafa kafa da kai, ana kula da lafiyarka saboda kar wani abu ya same ka.
Malam Samir, to banda abinka ai Allah shi ke kula da lafiyar bawansa. Saboda haka ni Allah ne zai kula da ni, ba wai bayi guda biyu ko dogarai guda biyu ba.
Ji, in kai baka so, ni ina so. Prince ne ni, dole ne in so a mun fadanci. Yawwa, fadawa su dinga yawo da ni ana mun kirari, kaina yana ƙato, ina jin daɗi, ba abin da ya shafe ni, ina so wallahi.
To tunda yanzu dai kai kana so, shikenan, Allah ya ba mu sa'a. Ni bar ka ga bari in je in kwanta saboda kaina ciwo yake, saboda wallahi ba wani abu da yake min daɗi yanzu a duniya.
To shi kenan, da kake bacci ni ina nan, ni Champions League zan kalla. Dan ka san Real Madrid muna da match yau.
Hello, Fatima. Ya aka yi ne? Yanzu na gani kin turo min JBB, ya yi kyau gaskiya. Ya yi kyau sosai. So in zan fita zan biyo ta gidan ku ya so sai na gani ma ina buƙatar sai na siya.
Me yasa tun jiya na umarce ka da ka zo, ina so za mu yi magana da kai amma baka zo ba?
Ki haƙuri Umma. Kin san mai martaba ya aike ni ya ce in tabbatar da dawakan nan sun kai guda 10,000. To lokacin da aka gama irga su kuma dare ya yi sosai, kuma na san kin yi bacci. Shi yasa na ce bari in zo da safen nan. Amma ki haƙuri.
Ka san abin da yasa na kira ka?
Na sani.
Ina so ne ka yi nesa nesa da wannan ɗan uwan naka Yarima Sani.
Haba Umma. Haba. Ɗan uwana fa kika ce. Gaskiya wannan maganar tana da nasaba da kishi ne naku na mata. Saboda haka ku yi kishin ku, mu ma ki bar mu mu yi ƴan uwantakar mu.
Ko da kishi ko ba kishi, ni dai na ce ka yi nesa nesa da shi.
A kullum burin mai martaba shine ya gan mu mun haɗa kai da ni da ɗan uwana. Ki duba, ya umarce mu da saka kaya iri ɗaya. Kuma har ya ce mu je mu ɗibi motoci. In mun ga dama mu ɗauki iri ɗaya, in mun ga dama mu ɗauka daban-daban. Yanzu kwatsam kawai sai kuma in fita a harkarsa. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri Umma, ba wai rashin kunya ba ne.
Ƙi jin maganar ki ba. Amma mu ajiye wannan magana a gefe.
Ka san dai duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau ba zai iya hango.
Gaskiya bari in je kawai, ana jira. Idan kuka ga rake da Allah ina sha'awar shi.
An gama ranka shi daɗe. In Allah ya na ganin mai rake kwazon nuna ma shi.
Tsula, Madugu, idan kuna so mu shirya da ku, kar kowa ya ƙara ce min yallaɓai a cikin ku. Ku ɗauke ni ɗan uwanku ko abokinku. A kan me za ku dinga kira na da yallaɓai kuna so ku sa min girman kai kuna wani min fadanci? Ni ba na so.
An daina yallaɓai.
An hana ka sata ka koma sani. Idan kuna so mu shirya, ku kira ni da suna na Salim ko kuma ku ce min Yarima. Amma duk wanda ya ƙara ce min yallaɓai gaskiya ba za mu shirya da shi.
Allah ya wuce zuciyarka Yarima.
Shikenan. Kawai idan kun ga mai rake ku tsaya.
An gama Yarima. Ina ganin mai rake ina nuna ma shi. In Allah ya da ba za a sake komawa ba. Za mu ɗauke ka tamkar abokin namu. A inda a ce duk 'ya'yan sarakuna wallahi Allah irin naka ne. To da ba za a zagi sarakai ba. Ba ka da girman kai, ba ka da ɗagawa, ba ka da jiji da kai. Kowa ya banka Yarima Salim, Yarima Salim. Inda duk 'ya'yan sarki haka suke kaman ka, wallahi tallahi da ba a zagi sarakai ba.
Gaskiya kama.
A'a, illa bai ga mai rake fa. Abin nema ya samu. Mai gida ne ya ce a ba da rake.
Ai an riga an sayar kenan gaba ɗaya.
Kana tare da sa'a kuwa. Lailatul qadrin al'umma baya goyi marayu. Ya ce a zo a tambaya ka ce.
Wallahi an riga sayar kenan gaba ɗaya saboda akwai ajin da ke saya ba mai yara sadaka su taso daga makaranta.
To ina gani baka da rabo, baka da rabo. Yarima,
Tsula lafiya kuwa ina raken?
Da matsala, da matsala babba.
Matsala. Allah ya raba mu da ita, me ya faru?
Wai wata hajiya ce nan ta aje mai raken a nan. Yake yayyanka wa 'yan makaranta. Idan ta fito, in sun fito sai su yi sadaka da shi.
Sadaka.
Eh wallahi.
Tsula kenan. To banda abin ka Tsula, ni ba musulmi ba ne. Zan iya ba da sadaka kuma za a iya bani sadaka. Saboda haka ka je ka karɓo min.
To ai yalla bai ban taba tsammanin cewa zaka ci sadaka ba.
Yanzu kana ji na? Kowace ce ta sai raken nan. Gaskiya tsakanin da Allah ta burge ni. Saboda haka sai na je wajen miji.
Da zaka ji dai sadaka kenan. Mai takama da ikon Allah. Mai takama da ikon Allah ya riba Salimu.
Malam mai rake.
Barka dai. Allah ya Yawa.
Barka da huta. Na tura a siyo min rake amma wani abu ya burge ni. Wai ka ce wai wata hajiya ta siyi raken ta ce a bayan makaranta.
Eh wallahi kuwa, dan takan zo ta saya ta sa ma yara sadaka su taso daga makaranta.
Zan iya sha?
Eh a za ka yi sha, a sadaka ne.
Na gode.
Ha? Ya halaga ta nan ma ta zo. Allah zuwa. Yawa. Mun zo?
Eh, a kasuwa.
Mun gode Allah.
Sannu.
Ya sannu.
Dama na ce bari na kawo maka kuɗin ka ko?
Na gode.
Ka ce 15 ko?
Eh, 15.
Ok, to sai ka amfani da 2000.
Yawa, na gode. Na gode.
Ba damuwa.
Yawa.
Da Allah ku yi haƙuri. Na shiga Kuna magana, ku yi haƙuri da Allah.
Ah, kai ki damu, ba komai wallahi, ba komai.
Hajiya, ai yalla bai ne shi ba shi da matsala, magana ki ma muke yi.
Magana na, Rabi?
Eh.
Me kuma na
Ah, ba komai, kar ki damu, ba komai kika yi wallahi. Da daman na tura a siya min rake ne daga mota, shine aka ce mun kin riga kin siya, kin ci ai sadaka da shi, shine abin ya burge ni.
Ai ba damuwa, yi wa kai ne. So Rabiu, ka ban wannan, in ya so sai ka sake yanka musu wani ko?
Shikenan, ba komai. Yawwa.
Yarima Salimu, godiya yake.
A ba damuwa. Na gode Rabiu, sai da safe.
Eh, na gode. Na gode. Yawa, Allah kai mu.
Na ce ba, ba ki ci ba.
Giwa ƙarfe, ƙarfe, ƙarfe. Giwa ƙarfe, ƙarfe, ƙarfe. Ga giwa ƙarfe, ƙarfe, ƙarfe. Ga giwa ƙarfe.
Kowa ya fita, amma akwai mara kunya yarinya ta ki fita kuma ta hana zuwa.
Ƙarya take yi! ‘Yar gidan wacce ce ita?
Mu je cikin ga kowaye.
Ke ya aka yi na ce kowa ya fita daga nan wurin zan shigo ci shawarma, ke kika ki fita? Magana nake mai kin yi shiru, ba za ki yi magana ba.
Kai ƴar talakawa, ba magana ake miki ba ne. Ya kurma ce.
Kai dakata, ki ƙara sa baki a cikin magana.
Na je koyon sallama.
Oh, yes, it's true. To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ko yake faɗa min sunanki?
Ba abin da ya zaunar da ni a nan ba kenan. Na zauna ne na ga waye kai da har kake aikowa mutanen da suka zo siyayya su fita.
Amma dai at least ai kya faɗa min da in ga dai na tambaya.
Mu je ko?
Yanzu ba ki faɗa min sunanki ba ko?
Ƙarfe, ƙarfe, ga giwa ƙarfe, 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 ga giwa ƙarfe.
Ke sa abin shawarma.
Kai mai shawarma!
Ai na ji daɗin ganin yarinyar da nake sosai.
Allah. Ina nufin yanzu santa kake yi.
Kai yarinyar da kace mun ta baka sadaka da ke me tsakaninka da ita da ka dame ni akan magana ta?
Santa nake mana.
To haka kazalika ni ma ya san ta nake ai.
Allah.
Sosai.
Yanzu gashi an haife mu rana ɗaya kuma mun samu inda muke so a rana ɗaya.
Kaga za mu yi aure rana ɗaya kuma matan mu za su haihu rana ɗaya.
Insha Allah. To menene sunan taka?
Kaga sunan da yake na ba ban tambaye ta sunanta. Kai ya sunanta?
Ai na matar ta kada mijin kenan. Ni aikin ma tsaya ta saurare ni.
To yanzu ko da yake za mu sa abu da za mu dole za mu je mu nemo ta. Ni zan taya ka neman taka, ni ma za ka taya neman tawa.
Kawai shi kenan.
Ko? Wanda nake so da kai na yarinyar na wanda muka haɗu da ita a King's Shawarma.
Na'am.
Ina so a je a nemo min gidansu. A je a nemo min lambar wayarta. A nemo min duk inda take.
Allah taimake ka. In Allah da za yi kamar yadda ka faɗa.
Saboda haka ina so daga yanzu a tashi a je a fara neman ta.
Insha Allah yanzu zan garzaya na tafi can, ba kuma zan dawo ba sai na tabbatar na samu abin da aka umarta.
Aka yi mutum.
Ya kana shan shisha ne?
Wallahi ba zan sha shisha ba.
Ka gani da dai rake ne da na taya ka sha.
Eh, da rake ne ai ka san kwai su shawarma a su shisha.
Wai ya aka yi ne maganar yarinya?
Yauwa, manta ma ne ban gaya ma ba. Yanzu na sa a je a nemo lambar wayanta da address ɗin gidansu. Ina so in san komai game da ita.
Ni kaga tun jiya na tura a nemo ta saboda ka san ni ba wasa.
Haba, ai ina so in ma magana in ce ya kamata kai ma ka tura ba.
Har na fara bacci fa na ci bari ni ma in same ka in gaya maka saboda ka san ni ba wasa. Saboda in ka tsaya wasa sai ƙwallo ma ƙafa.
Gaskiya ne, ai ya kamata a je a nemo su saboda kowa ya ko za a riga nemo ta ma wa ya sani.
Bari shiga in je in kwanta. Ba rake ne a wajen?
Sai shisha za a tsaya a wajen shawarma in ci shawarma ba.
In je in kwanta kawai. Dama abin da na ce bari in gaya maka in tambaye ka ne a maganar gidan babanmu.
Babu komai.
Dadi, me ya faru na ga kana kuka?
Hawaye kuma?
Dadi, ya zaka ka ce min babu komai bayan ga hawaye suna fita a idonka?
Babu komai. Ai inda da wani abu zan faɗa miki Samira.
Ba gaskiya ba ne Dadi. Kawai ka faɗa min abin da yake damun ka. In baka faɗa min ba waye zaka faɗa?
Ai inda wani abu na damuna zan faɗa miki Samira.
Samira?
Na manta kaina yana ciwo. Na tuna mahaifiyarki.
Dadi, in ka tuna da mahaifiya na ai addu'a ya kamata ka mata. Amma ba wai ka zauna ka ta kuka ba.
Gaskiya ne.
Salim! Salim, kai sauri ka fito ba kai nake jira.
Ka birgita ni wallahi. Kamar mutum ba ya shirya a yanzu amma wallahi.
Ai da baka fito ba ni wucewa ba ni zan yi abu. Tun na kosa in je ga yarinyar nan wallahi.
Kai baka san yau ranar farin ciki ba ne.
Ka san me? Na kosa in ga yarinyar nan ne sosai wallahi, amma ka san wani abu ne? Ni fa address gurin aka kama ba a faɗa mana sunanta ba.
Ai to ni ma da something. Adireshi aka ban babu sunanta amma to mu je mana kawai tunda an ba mu adireshin kawai mu je kawai.
Eh, haka ne. Mun tafi can ma je da ta gaya mana sunan da kanta ai.
Wa alaikum assalam.
Allah ya taimake.
Amin. Baiwa Larai, me ke tafe da ke?
Mai martaba ne ce da ni
Zai ki ce masa ga mu nan zuwa.
Yi sauri mu je saboda ni ba a cikin hankali na nake ba.
Shi wannan komai zai ce mana.
Salim,
Allah ya taimake ka.
Samir,
Allah ya taimake ka.
Na kirawo ku nan ne don mu tattauna wata magana mai muhimmanci.
Allah ya ƙara ma daraja da ɗaukaka. Muna sauraron ka.
Ina so in bayyana muku ne zan huta, kuma ta bakin Bature zan yi ritaya. Kuma in faɗa da Hausa zan yi murabus.
Allah ya taimake ka. Murabus kuma?
To alhamdulillah, mu.
Ni dai yanzu damuwa ta guda ɗaya ce tak.
Allah ya taimake ka. Ai mu fargaban mu ɗaya ne. Fargaban mu kuma a nan shine mu ji cewa kana cikin wani damuwa.
To ‘ya'yana, matsala ta yanzu guda ɗaya ce. Domin da kai da ɗan uwanka duk an haife ku a lokaci guda. Amma yanzu wane ne zai karɓi wannan kujera tawa?
Allah ya ƙara ma lafiya. Da ni da ɗan uwana a shirye muke da duk hukuncin da ka ɗauka.
Allah ya taimake ka. Ni daman gaskiya mulki ba ni damu na ya ba. In dai so samu ne wallahi na ban ma ɗan uwana ba komai.
Ka bar min?
Eh, na ban maka sani.
Ka bar min baka ce?
Na ban maka sani.
A'a. Ai wannan ni ba ni da wani abu da zan iya cewa akan wannan. Kai dai ku je ku tattauna da kai da ɗan uwanka.
To mai martaba. Amma ni ai ina ganin na riga na yarda. Na ban masa wallahi.
Allah shi taimake ka. Duk abin da ka ce shi za a yi.
Ku je ku tattauna da kai da ɗan uwanka don ku fahimci juna.
Haka za a yi, mai martaba. Insha Allah.
Mun gode.
Giwa ƙarfe, ƙarfe, ƙarfe. Giwa ƙarfe, ƙarfe, ƙarfe. Ga giwa ƙarfe, ƙarfe.
Za a yi.
Ko ina za ka yi ni daga nan?
Kai ma ka san da zan ba na faɗa ma ba.
Ba ka san wani abu ba. Ni fa wallahi dama mulkin nan ba damu na.
Ai ni ban da ai matsala da kai ta wannan ɓangaren ai.
Allah ko?
A eh mana.
Ba ni problem.
Ai yanzu kawai kamata ya ka fara kira na mai jiran gado.
Ah, ba da saura saura haka.
To me za a fasa mutuwa ko hisabi?
Allah ya taimake ni jira.
Yes. To ni yanzu bari in zo in laɓa ta ko yaron nan saboda na ƙosa a ganta wallahi.
Kai kenan wata ƙila baka fito da kin motar ka ba ka gana.
Wa ya gaya ma ka ga kin moto na nan ina aljihuna ka gani? Yadda taka ma mai rake ce ma.
To kai kuma mai shawara.
Ya ake ne brother?
Kai broda, amma kana ƙaunata sosai aka kasan nan zan zo.
Ni ma ina sa ai kana suna sosai shi yasa ka rako ni wurin budurwar da za a aura.
Ah, wani ni fa nan ne gidan da aka bani adireshin nan gidan fa.
Ni ma the same gida da aka ban address ɗin shi na ya da kanuwa za mu aura.
Ka tabbatar? Ko kuma yan biyu ba?
To mu shiga mu gansu.
Ko kuma wanda aka haifa rana ɗaya.
Ƙarfe, ƙarfe, giwa ƙarfe, ƙarfe, ƙarfe. Ga giwa ƙarfe, ƙarfe, ƙarfe. Ga giwa ƙarfe.
Barka da wuta.
Sannu da Alhaji.
A'a. Iko Allah. Su waye nake gani a gidana? Samir da Salim?
Eh, mu ne.
Bai su ne wallahi.
To, ina zuwa.
To ka ga iya da kanwa ne daidai ke.
Eh ba.
Yawwa.
Na gajiya.
Lafiya. Ku ne a gidan yau haka?
Mu ne wallahi.
To bismillah mu shiga cikin nan.
A ai ba
Mun zo wajen 'ya'yanka ne kawai.
‘Ya'yana?
ƴaƴanka ne aka ce mana ai duk nan aka turo mu zo.
Ita ce, a ita ce wallahi.
Ita ce wallahi
Ita ce, ita ce wallahi.
Ita ce.
Me haka? Me wata ita ce ita ce me haka?
A mun zo gaishe ki.
Ha, ita ce muka ita ce muka ce bari mu zo mu gaishe ki.
Ni ce mana da ba ni ba ce? Ni ce mana ai ni kaɗai ne a gidan nan ba kowa.
Kowa sai ke.
Me ya faru?
Za ku wani.
Muka ce bari mu zo ne musamman mu yi tattaki mu zo gaishe da Yarima, Yarima da Yarima ba.
Gaishe ki saboda
To ko kufa, a bari kun ban tsoro, bari in abin nan.
Wallahi ba zan
Na ga ma bai kama ba. Ya ka ce ba ka ban mai ita ba. Ai ni kamata ka ban mai.
Kin san yan biyu a gida muka yi wasa haka.
Saka mana ƙarfi haka mu ɗan yi wasa haka sai ai mun saba ai. Assalamu alaikum. Yawwa. Ai tun da zan nake ta neman ka.
Ni ma wallahi baka san wani abu. Muna cikin tafiya a mota na neme ka na rasa ina kai.
To ya aka yi?
To yanzu da ba wani abu ne. Ka san me yasa nake neman ka? Maganar Salima ne yanzu ya zani.
To in magana ai Salima ne. Na san ba ni da wani damuwa da kai ai.
Alhamdulillah, ka ga ranar dan uwa in ba dan uwanka ba waye zai maka haka? Allah, Allah na gode maka ya Allah. Allah na gode maka.
Wai kai lafiya? Wai godiya me wai kake?
Godiya nake maka mana ba ka ban mun Salima ba.
Na ban ma Salima kamar ya. Ta lalle. Ai ni da na ce ma ba wani damuwa na ɗauka na san za ka ban min ita ne saboda na san kai ɗan uwana ne ai.
Samir, yanzu kana nufin ba za ka ban mun Salima ba?
Ni fa Salima fa kai za ka ban min ita saboda ni ne ya dace ya kamata na aure Salima.
Kan bala'i. To wallahi tallahi tunda ba za ka ban mun Salima ba ni ma ba zan ban ma masarautar mai fata.
Ka isa? Ai wallahi baka isa ba. Salima tawa ce, masarautar mai fata tawa ce.
Mulkin mallaka ba an yi biyan bashi da ɗaki.
Ko da ɗakin mai wane ne ma ba abin da ya shafe ni.
To wallahi
Mulki nawa ne kuma Salima tawa ce. Yauwa ba yadda kuma za ka yi. Bari in gaya ma.
ka san Allah, wallahi tallahi ba ka isa ba.
To za mu gani ai. Za mu gani au.
Samir, wallahi ba ka isa ba.
Duk abin da za ka faɗa ba bari in gaya ma ni ba zan taɓa ban ma Salima ba wallahi.
To shikenan, ni kuma wallahi ba zan ban ma masarautar mai fata ba.
Wallahi ba zan ban ma ita ba. To shi kenan, to shi kenan.
Wallahi tallahi sai ka kai sai ka ban min ita.
Wallahi wallahi ba ka isa ba.
Wallahi sai ka ban min ita.
Wallahi.
Wallahi sai ka.